Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu ne yau za ku ji sato kasa katsinta ta karaɗe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan koran Xavi da kuma duk abubuwan da ya ja aka yi hakan da kuma duk wani abu da ya danganci wannan lamari. Farawa dai da bismillah, kamar yadda aka sani, Xavi yanzu ana tunanin ba zai zauna a Barcelona ba a kakar wasa mai zuwa. To ko menene ya kawo wannan dalili da har aka haihu a ragaya? Idan za ku iya tunawa, an riga an ƙara wa Xavi cewa ya tsaya a Barcelona, amma kuma kwatsam sai aka ji abu ya faru cewar ana ƙoƙarin korar shi. Ga kalaman da ya sa Xavi ya shiga wannan hali. Xavi ya faɗi cewa a tunanina magoya baya ya kamata ku gane yanayin da muke ciki gaskiya, musamman akan dokar ƙayyade cinikayyar 'yan wasa ta FFP, wato Financial Fair Play. Lamarin babu kyan gani, yanayin da muke ciki ba irin yanayi bane na shekaru 25 da suka wuce wanda mai horarwa zai nuna ɗan wasan da yake so kuma ya samu kai tsaye. Idan za ku iya tunawa, akwai wani zama da Barcelona, wato ƙarƙashin Laporta, suka yi da Xavi da Deco a gidan Laporta, inda Xavi ya tabbatar musu da cewar tabbas ya yadda da tsarin da Barcelona take kai, kuma duk wani abu da yake da shi kama daga 'yan wasa da kayan aiki za su iya sa waye nasara a kowane irin yanayi. To kuma sai ga shi Xavi ya saba da wancan kalaman da ya faɗa. Wannan kalaman na Xavi sun yi matuƙar harzuka Laporta da manya-manyan Barca, inda Laporta da mahukuntar Barca suka shiga fushi yanzu haka, kuma sun yi amanna cewa makusantan Laporta na ta angiza Laporta akan ya saita wa Xavi hanya. Sai aka rawaito cewa wannan batu na Xavi shi ma ya ƙara taka rawa wajen harzuka Laporta a wata magana da Xavi ya yi a hira da manema labarai, inda ya ce, "Na faɗa cewar za mu yi ƙoƙarin shiga a fafata domin cin kofin gasoshi mai zuwa a baɗi, amma mu sani cewar hakan fa yana da wuya sosai. Na fahimci surutai da ake ta yi, yanayin da ake ciki a ƙungiyar yaushe haka yake, amma a'a, ina hankali na a kwance yake, a shirye nake domin na soma sabuwar kaka mai zuwa." Wannan kalamai su ma sun ƙara taka muhimmiyar rawa wajen ƙara harzuka Laporta. Laporta ya kira Xavi ta waya, sun yi magana, inda shugaban na Barca ya ce za su zauna da Xavi a ƙarshen kakan wasa domin tattaunawa akan makomar shi akan wannan gwadabe da ake tafiya. Hakan ce ta sa manya-manyan jaridu da ke birnin Barcelona guda uku waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kawo rahoton Barcelona, wato Sports, Mundo Deportivo da RAC1, duk suka rawaito cewar Xavi ba zai ci gaba da zama a matsayin mai horar da Barca ba a kakar wasa mai zuwa sakamakon wancan kalamai da ya yi. Inda 'yan jarida suka tambayi mataimakin Laporta, Rafa Yuste, akan Xavi, shin Xavi zai zauna a Barca 100%? Cikin salon barkwanci da kuma rashin sanin me zai faɗa, Rafa Yuste ya ce, "Sai da safen ku." Alamun dai shi kanshi ba da wata masaniya kuma bai san me zai faɗa ba. A game da zaman da Laporta ya ce zai yi da Xavi a ƙarshen kakar wasa ta bana, an shirya za a yi zaman ne a wasan Barca na ƙarshe wanda za a buga a filin wasa na Montjuic, wato wasan da Barcelona ta buga a daren jiya na Barcelona da Rayo Vallecano, inda Barcelona ta yi nasara da ci 3. Duk da shugaban na Barca ya gaisa da Xavi sama-sama, amma ba su samu damar ganawa ba, inda aka rawaito cewar Laporta bai gana da Xavi ba sakamakon rashin lafiya da ta taso masa bagatatan. Xavi Hernandez dai, idan za a iya tunawa, ya ajiye aiki a tsakiyar kakar wasa ta bana, inda Laporta ya roƙe shi ya tsaya. Xavi ya canja ra'ayi sannan ya tsaya, sannan yanzu ana sanya rai Laporta zai kori Xavi. Duk a cikin kakar wasa guda. Sai dai rahotanni na nuni da cewar ashe bayan wannan akwai wata a ƙasa, domin kuwa 'yan wasa da yawa ashe ta hannun wakilansu sun shigar da ƙorafi wajen Laporta akan yadda Xavi yake amfani da su, inda suka ce wannan salon nashi ba zai musu kyau ba, kuma shi sa ba sa ƙoƙari, musamman ma Robert Lewandowski, Vitor Roque, Joao Felix, Raphinha da Ronald Araujo. To amma idan za a yi ƙorafi, ai a ganin mu Robert Lewandowski da Raphinha da Ronald Araujo ba za su yi ba. Vitor Roque na sahun gaba a cikin wayanda ya kamata su yi ƙorafi, sai kuma Joao Felix ta wata hannun. Wataƙila wannan shine dalilin da ya taru ya harzuka Laporta farar ɗaya ya ce, "A'a Xavi, dole ka kama gabanka." Sai dai duk da wannan dambarwar, an hango Xavi a wajen ɗaukar atisaye a safiyar Asabar, wato kafin wasan Barca da Rayo Vallecano, yana wani nishaɗi tare da farin ciki a wani salo na ko a jikina. Ko me hakan yake nufi?
Xavi a La Liga, idan za a iya tuna, wasanni guda 100 ya buga cif, ya yi nasara guda 69, kunnen doki guda 16, sannan ya yi nasara guda 15. Ya yi rashin nasara guda 15. Sunayen da ke kan teburin Laporta domin maye gurbin Xavi sun haɗa da Hansi Flick, Sergio Conceição, Rafa Marquez da dai sauran wayanda ake da hasashe. Idan wannan hasashe da dambarwa ta ci gaba da faruwa, to da wuya Xavi ya zauna a Barcelona, domin tafiyar shi da barinsa Barca ta fi kusa da a ce zai zauna. Za mu ci gaba da zuba ido domin ganin yadda za ta kaya, domin kuwa an ce ba a san mace to ba sai miya ta ƙare. 'Yan amana, a huta lafiya, sai wani jikon.